To yau za mu yi bayani ne akan cutar da ake kira da osteoarthritis. Mece ce wannan osteoarthritis? So alal misali, wannan gaba ce, gaba weight bearing wacce take ɗaukar nauyi, ga ƙashin sama, ga ƙashin ƙasa. To akwai wani gurin guntsi haka a shimfiɗar ƙashin sama, akwai wata ma shimfiɗa a ƙashin ƙasa. Sannan a tsakiya akwai synovial fluid da yake a tsakankaninsu, wanda yake ja a samu irin ɗan santsi ɗin yanda idan za a motsa su ba zai zamanto suna gugar juna ba. Sannan tun da gurin da santsi, hankali a hankali, lafiya lau za a dinga tafiya ko a tsuguna ko dai a wannan motsa wannan gaɓar. To yawanci idan aka samu mutum ko yana da ƙiba sosai, ko an samu irin wani mechanical impact a gurin, ko irin shekaru ne, to sai ya zamanto yanzu misali kamar mutum mai ƙiba, tunda kamar mota ce, idan aka yi mata nauyi za ku ga tayoyinta irin ta yi ƙasa, an danne wannan ɗan space ɗin da yake tsakanin shock absorber ɗinta da tsakanin tayar da wannan sama, sai ku ga tayar ta shige ciki. To haka idan ma mutum yana da nauyi, gaɓoɓinsa wanda suke ɗaukar nauyin haka suke su ma suke dannewa su shige ciki. To kafin ka ce me, yau da gobe ana gugar wannan gurin guntsin da ke sama, ana goge shi, ana goge shi, ana goge shi. Idan gugar ta kai guga, sai kawai ya yage. Sannan kuma irin kamar mutane kuma wanda suke da ciwo haka, ko sun ɗan samu targaɗe ko karaya ko gocewa a wannan ƙafar, to ba tare da ilimin, ba tare da sanin likitan physio ba, sai ya zamanto suna kawai yanda suna tafiya yanda ransu yake so. To ba su sani ba, gaba ɗaya nauyin nasu sun tura shi ga wannan ƙafar. Kaga sun ƙara danne wannan gaɓar, instead of ta zama a haka, ta ƙara tafewa. To kuma suna amfani da gaɓar a haka, suna amfani da gaɓar a haka, sai kaga wannan gurin guntsin ya yana gogewa, yana saɗewa, yana saɗewa, har ya zamanto ya yage shi ma. Sannan irin kamar shekaru, kana ta amfani da gaɓan nan, kana ta amfani da gaɓan nan wajen shekara 50, 60, 40 haka, to kenan dole dole za a dinga ɗan samun ɗan gogewa idan da yau da gobe, yau da gobe sai Allah. To idan aka hankali a hankali, yau da gobe nan ita ma tana gogewa, tana gogewa, wannan gurin guntsin shi ma zai iya yagewa, sai a samu. To in dai an samu wannan yagewar, zai zama to ƙashi yana gugar ƙashi, sai za ka dinga jin ƙaƙaƙat ƙaƙaƙat idan kana motsa gwiwa, ƙaƙaƙat haka. To wannan gugar da za ka yi, tun da ƙashi ba a yi shi don ya goge ƙashi ba, sai jikinmu ya ce bari ya mai da martani, wai me yake faruwa ne? To nan martanin da zai mayar shine abin da muke kira da inflammation. To kuma daga sunan abin osteo, osteo yana nufin ƙashi, arthro yana nufin gaba, itis yana nufin inflammation. To kun ga kenan osteoarthritis zai zamanto wani martani, kuma inflammation na ce muku mai da martani da jikin mu yake wa abin da bai sani ba, abu sabo, ya mai da martani ya ce wai me yake faruwa ne? To wannan martanin da zai mayar shine abin da muke kira osteoarthritis. Kun ga kenan mayar da martani na jikinmu wanda yake da alaƙantuwa da ƙashi da gaba shine osteoarthritis. Za ka iya kallon wasu bidiyoyin da suka alaƙanci kiwon lafiya a website ɗinmu na www.drkamalmd.com. Na gode.